Bismillahirrahmanirrahim. Ban so haka ba. Babi na biyu. A'a, ina kan hanya ne dama, sannan ina tare da direba. Dama sha'ani nake da shi gobe, shine na kawo muku aikin sinasir na rabin buhu idan za ku yi. Amma fa ba na son ƙazanta. Mufida ta washe baki ta ce, haba, ai ba zai gagara ba, bari in je in gaya ma inna. Mu da muke buƙata musamman za ta yarda. Ta juya cikin gidan da sauri tana ƙwala ma inna kira. Bayan ta gama gaya wa inna abin da ke tafe da Hajiya Saude, inna ta ce, ke Mufida, anya za mu amsa kuwa? Kin da ke ɗaya ba iya tuyan sinasir har rabin buhu za ki iya ke kaɗai ba. Sannan kin san ni kuma ba isasshen lafiya ne da ni ba balle in taya ki. Ina ganin kawai ki ce ba zai samu ba. Mufida ta marairaice ta ce, ni dai kam inna wallahi zan iya, tunda yanzu kin ga muna da tandan sinasir har uku. Sai in haɗa marahu uku. Sannan inna kin ga 1,000 da za ta ba mu na aiki ba ƙaramin amfani zai yi mana ba. Saboda haka ki bari zan iya wallahi. Inna ta murmusa kaɗan sannan ta ce, to shi kenan, Allah ya dafa mana, je ki amso kada ta yi ta jira. Mufida ta koma waje da sauri tana fara'a. Direban Hajiya Saude ne ya shigo da shinkafar da za a yi amfani da shi da duk wani abin buƙata wurin yin sinasir ɗin. Sannan ta ba su kuɗin aiki da kulolin da za a yi amfani da shi in an soya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine tashin hankali wanda ba a sa masa rana. A firgice Mufida ke ƙwandama ma inna kira. Inna, inna! Cikin ruɗani inna da Malam Ma'azu suka nufi Mufida. Cikin kulawa Malam Ma'azu ya ce, me ke faruwa Mufida wannan irin kira haka? Mufida da idanuwanta ya raina fata ta ce, Baba, jiya da yamma na jiƙa shinkafar sinasir da aka kawo aikatau baka nan. Amma yanzu na zo zan wanke in kai niƙa ba shinkafar ba wanda na jiƙa. Inna ta ce, hasbunallahu, me nake shirin ji haka? To waye ya shigo gidan nan har ya ɗauki jiƙaƙƙen shinkafa don rashin imani? Wayyo Allah ni Zainabu Abu, ina za mu sa kanmu? Ta ina za mu fara neman wannan shinkafar? Malam Ma'azu ya ce, wannan wani irin rashin imani ne? Mu muna neman abin da za mu ci da ƙyar amma har a iya shigowa a yi min sata. Yanzu ya za mu yi? Inna ta karɓa da faɗin, Malam wallahi mun shiga uku don Hajiya Saude ba ta san asara ba. Komi za ta iya yi. Sannan wani ƙarin tashin hankalin yau ne fa za su yi amfani da shi. Tana can ta saki baki ana aiki sai ta ji shiru. Mufida a sanye ta ce, bari in tafi yanzu in sanar mata halin da ake ciki. In ba ta haƙuri sannan in mayar mata da kuɗin aikin tun wuri. Malam Ma'azu ya amshe da faɗin, ina ai ba za ki ke kaɗai ba Abu, ku je tare. Bayan ta inna ta gama zayyane mu Hajiya Saude halin da ake ciki, buɗar bakin Hajiya Saude sai ta ce, kutumulesi, ni za a nuna ma duniyanci da ƙaryar talauci? To na rantse da Allah ban san talauci ba balle in san wai an sace shinkafar sinasir. Kun ɓoye abu don rainin hankali sannan yanzu ku zo kuna gaya min maganar shan shayi da cokali mai yatsu? To wallahi wallahi ba zai taɓa saɓuwa ba ya bindiga a ruwa. Duk inda shinkafa take a nemo min ita, in ba haka ba kuma hukuma ce za ta raba ni da ku. Ta bar su a tsakar falo ko waige babu. Cikin Mufida ya ba da ƙulululu yayin da inna ta saka salati. Ganin ba alamar Hajiya Saude za ta ƙara sauraron su yasa suka fita gidan da tunanin mafita. Haka suka koma gida su saƙa wannan su warware wancan, amma ba wani mafita. Cikin kwanaki biyu Hajiya Saude ta gama tada masa hankali. Duk wani mai imani in ya riski gidan Malam Ma'azu ya san suna cikin tashin hankali ba ɗan kaɗan ba. Ranar da kwana ukun da Hajiya Saude ta ba su ya cika zugum suka yi a tsakar gida suna jiran hukuncin Allah. Domin dai ba shinkafa ba labarin shi kuma ba su da abin biya. Kamar an jeho Hajiya Saude ta faɗo masa a gida sai da ta ƙare masa kallo tsaf sannan ta ja tsaki ta ce, fuskar tausayinku ba zai taɓa bani tausayi ba, domin wallahi ban gaji asara ba, ba zan yi ba. Tunda har kun kasa fito min da shinkafa ta, to dole ne in fanshi. Ko dai ke uwar ko ƴar, dole ɗayan ku ta rinƙa min wanki da guga ni da ƴaƴana na tsawon shekara ɗaya, ko a hakan ma na yi sassauci, dan na ga ba ku da abin biya. In kuma ba za ku iya ba, to daga nan sai mu wuce ofishin 'yan sanda. Maman Zankuwa ta yi fuskar tausayi ta ce, Hajiya ki yi haƙuri, talaucinmu bai kai mu fara cin kayan haram ba. Mu kanmu mun yi baƙin cikin faruwar wannan al'amarin. Mufida ta yi yaƙen dole ta ce, Ba komi, kowa ya kwantar da hankalin shi. Hakan ma da kika mana mun gode da adalci. Za mu bauta miki har shekarar yadda kika buƙata. Hajiya Saude ta saki dariya sannan ta ce, kin ceci iyayenki da kanki. Sannan dolen ki duk sati kina zuwa kina kwaso kayan wankin namu, ta fice kamar wata kububuwa. Malam Ma'azu ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce, ya Allah ka raba mu da mungun ji da mungun gani, sannan suka watse. Maman Zankuwa ta kalli ahalinta da suka zauna suka yi jigum kamar an ce za su mutu, ko ɗayansu zai mutu, ta ce, ku yi haƙuri da tawakkali sannan ku miƙa lamuranku ga Allah, dan ya san da mu shi zai rufa mana asiri, kuma ina maka addu'ar Allah ya kawo maka mafita. Ina ganin ka cikin wannan yanayin hankali na tashi yake. Malam Ma'azu ya kalli mahaifiyarsa da iyalansa cikin yanayin tausayi ya ce, haƙiƙa zuciyata na zafi idan na tuna bana amfanar ku da komai. Kuna cikin yunwa, ‘ya'yana ba karatu saboda baƙin talauci. Haƙiƙa ba zan yafe maka ba Alhaji Hashim da ka zama silar na ƙasata. Kai ne sanadin komai, idan da ka bar min ƙafata zan tallafi iyalina da ƙarfina da jikina. Yanzu ina zan samu kuɗin haya? Mai gidan haya ya zo ya ce watan gobe ne biyan kuɗin haya. Dan shi baya ɗaga ƙafa, shi yasa yake faɗin. Tun nesa da ƙofa don kar ma ya zo a ce babu. In ya kore mu ina za mu? Ni kan ban aje ba, ban ba wani ajiya ba. Kai wayyo Allah na, ina ma mutuwa ta riske ni in huta. Ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi da cin ran mai saurare. Karab inna ta ce subhanallahi. Haba malam, bai kyautu kana faɗin haka ba. Musulmi na ƙwarai shine mai mai da al'amuran shi ga Allah, mai yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Kai istighfari maza kafin Allah ya fushi da kai. Wannan tamkar saɓo ne ga musulmi na ƙwarai. Yasira ta ce, Baba wane ne kuma Alhaji Hashimu? Kuma me ya yi maka? Miftahu ya farat ya ce, ka faɗa mana ko ni sai in rama maka, wallahi ina da ƙarfi. Ko Yasira ai jiya ma na tare miki faɗa ko? Tsis suka yi saboda ba amsar tambayar yaran. Bayan sakan 60 Malam Ma'azu ya ce, wallahi a yau ina baƙin cikin na ƙasata, ba dan butulci ga Allah ba sai dan halin ƙunci da matsi da na tsinci kaina a yau. Dan da a ce ina da ƙafa ko da kwa zan yi dan ku ji daɗi, wallahi sai na yi. Ya Allah ina mai ƙasƙantar da kaina a gare ka, ina tuba bisa ga kurakuran da ke bisa harshe na, ka yafe ya Gafur. Mafida da tausayin mahaifinta ya kama ta, ta tsage da kuka ta ce, Baba ina raye ka yi dako kada Allah ya nuna min wannan ranar. Wallahi na gwammace ni in je in yi aikato don ku ku ji daɗi. A fusace Malam Mu'azu ya ce, ahir kar in kuma jin wannan kalmar a gidan nan. Ita ce kalmar da na fi tsanar ji a duniya. Ban lamunta ba kuma ban amince ba ko ba na numfashi kada hakan ya faru. Shi ne kalma mafi muni a wurina. Ya ci gaba da numfarfashi kamar wanda ya gudu ya gaji. Inna ta tausasa murya ta ce, haba malam, ka dai yi tunani akan maganar Mufida, dan abin dubawa ne. Ni a gani na hakan ba abin wani ɗaga hankali ba ne. Shiru Malam Ma'azu yayi, maman Zankuwa ta ƙara magana a karo na biyu ta ce, ka yi haƙuri ɗana, na san wannan kalmar abin gudu ne gare mu baki ɗaya. Ba ma ga kai kaɗai ba, ga duk wani zuri'ar mu. Dole mu guji wannan kalmar ta aikatau. Amma ina ga hakan kamar shi ne mafita, sai mu duƙufa neman alkhairin kalmar da roƙon kariya daga sharrin kalmar. Malam Ma'azu ya ɗan gyara kishingiɗar da ya kaɗan ya ce, Abu shin kin manta wannan kalmar ce sanadiyyar rasa ‘yarmu? Ko ko kin mance shi ne silar korata a aiki? Mama shin kin mance kalmar ce ya maida ɗanki gurgu? Ko kin mance kalmar ce ta kashe maki jika? Abu wannan kalmar ta aikatau shi ya kashe maki ‘ya. Ashe in maye ya ci ya manta uwa ba za ta manta ba. Karin magana ce kawai na Bahaushe, ashe ba gaskiya ba ne. Maganar yake yi da alamar akwai abin da ke cinsa a zuciyar shi in ka kalle shi. Dukkansu suka yi shiru cike da tausayin kansu. Kowa ya faɗa saƙar zuci mai wuyar warwarewa. Mafida, Yasira da Mafitahu kam suna cikin duhu da maganganun iyayensu wanda suka gaza gane inda suka dosa, sai dai ba halin tambaya domin fuskokin iyayen nasu kaɗai da suka kalla sun fahimci suna cikin ɗimuwa. Washe gari Mufida tun safe ta fice tana shiga gidajen masu kuɗin da ke layinsu don neman aikatau. Sai dai kash, har misalin 10 safe bata samu aikin ba. Daga inda za a ce ta yi ƙanƙanta sai inda suke cewa suna da ma'aikata. Kai wani gidan ma cewa suka yi za ta yi ƙazanta.
Duk da haka bata sare ba balle ta yi fushi. Ta tsallaka bayan layin su ta yi fitu-fitu da ita saboda wahalar tafiya ga yunwa. Cikin ikon Allah a gida na biyar matar gidan mai suna Hajiya Aina ta kalle ta ta ce, "Ki je ki dawo da yamma lokacin yara na sun dawo, in kin musu sai a ɗauke ki. In kuma baki yi musu ba to ni ban yi miki alƙawari ba. Sannan ina da ƙa'idoji da kuma tsari in za ki iya bi to." Cike da farin ciki Mufida ta yi godiya sannan ta ce, "Na gode Hajiya. Da yardar Allah ba abin da zan kasa." Ta fito ta nufi gida tana jin nishaɗi a zuciyarta, kamar ta ma fara aikin don tsabar farin cikin da take ji. Da faɗuwar gaba Mufida ta shiga gidan saboda bata sanya mahaifinta zai karɓi maganar ba. Ta kutsa kai ta shiga gidan ba wani karsashi. Kai tsaye ɗakin Inna ta shiga, baba na kan kekensa na guragu da alama fita zai yi. Mufida ta rakuɓe a gefe ta gaida iyayenta. Kana ta ƙasa da kanta ta ce, "Baba ka gafarce ni idan har abin da zan faɗa zai ɓata maka rai. Ban yi da niyya ba, na yi hakan ne don ku da ƙannena. Dama ta shiga inda inda. Dama na je neman gidan da zan yi aiki ne kuma an ce in koma anjima. Ina sa ran mun dace." Ta faɗa a dabirce. Malam Ma'azu ya ɗaura fuska ta kamar bai taɓa dariya ba. Kana ya ce, "Amma ba na ce ba na son jin wannan maganar ba. Shin kin san ko yadda zuciyata ke baƙi faɗin kalmar kawai? Balle kuma a karo na biyu in ƙara maimaita kuskuren da ne a baya. Ai ko musulunci ya haramta haka, dan bai yarda mumini ya zauna a cije shi a rami ɗaya sau biyu ba. Wallahi duk da na tsani talla dan a nan ake samun 'yan tasha, gwara ki yi talla da aikatau. Domin ba zan ƙara taka kashi da rana gatse-gatse ba. Ka yi haƙuri baba, da na zama mai ɓata ranka, amma don Allah baba ka taimaka ka sanar da ni. Me yasa ka tsani aikatau? Me yasa in an ambaci kalmar ranka ke ɓaci? Sannan me yasa ba ka son in fita don in tallafa halin da muke ciki? Sannan kake ganin gwara ka yi da ka bar ni in je in nema." Inna kam zurutai tana sauraron su, can da ta ga shirin Malam Ma'azu ya yi yawa ta kalli Mufida ta ce, "Mufida za ki fama ma mahaifinki mikin zuciyarsa ne na shekaru masu dama da suka shuɗe. Ba zan ce miki mun manta ba kai tsaye don ba abin da za a iya manta shi ba ne. Amma ki yi haƙuri ki bar maganar kawai. Domin tada maganar tamkar wani baƙon al'amari zai zama a gare mu." Malam Ma'azu ya gyaran murya ya ce, "Mufida a yau zan gaya miki dalilin da ya sa na tsani aikatau. Duk da ban so haka ba, amma sai dai zuciyata na tunanin wannan karon, shin talauci ko wauta? Sunan wani littafi na 'yar mutan Zazzau. Zai sa in bar ki ki tafi aikatau. Aikatau shine silar." Ya shiru yana girgiza kai cikin jimami, wanda alamu sun nuna zuciyar shi ƙuna take. Wanda ni kaina 'yar mutan Zazzau na ƙagu in ji wai menene sanadi. Kuma menene silar da ya sa iyalan Malam Ma'azu suka tsani wannan kalma. Mufida ta ce, "Baba wallahi na haƙura, na yarda zan dinga koda tallar gishiri ne 'yan naira biyar biyar. Farin cikin ku shine nawa. Na so a ce ni ko ban yi karatu ba Yasira da Mafitahu a ce sun yi. Sai dai da alama hakan ba zai samu ba. Na haƙura da son ji don kowa irin tasa ƙaddarar." Ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Malam Ma'azu ya turo kekensa ya ƙaraso inda Mufida ke duƙe. Tana rafsar kuka ya dafa kanta ya ce, "Yi shiru ‘yata, haƙiƙa ina alfahari da ke. Ban kuma yi fushi da ke ba, sannan ki saurara da kyau don ki fahimci labarin da nake ɗauke da shi. Mai cike da ƙunci da takaici, amma wanda bai da fahimta zai ɗauke shi a sakaci." Ya fara ba ta labarin. Asalin labarin. Sunana Malam Ma'azu kamar yadda kika sani. Haifaffen garin Zankuwa ne, mahaifiyata Hauwa amma ana kiranta da Maman Zankuwa. Sakamakon zama da muka yi a can kafin mu koma Kaciya da zama. Mahaifinmu Sani Bawa ya kasance talaka amma mai wadatar zuci. Ina da yayata mai suna Yaya Maryam, amma Mero ake kiranta. Ta girme min sosai, mun taso cikin rufin asiri. Har wata rana wani abokina ya ce za shi garin Abuja neman kuɗi. Na kuwa bi shi garin Abuja tunda can gari ne wanda sai kana da wurin zama sannan za ka iya zaman garin. A haka nan dai mu faɗi nan mu tashi nan sai muka riƙe sana'ar sirfani. Sannan muna ɗinkin hannu irin su ciko, zargu, jirge, zube, kaftan ma ba a magana. Haka ma su tununis daga baya har ɗinkin falmara muke yi. Da irin su manyan kayan masarauta. Saboda wani ɗan Zariya da muke tare da shi, kasancewar yawancin 'yan Zariya akwai dogaro da kai a wancan lokacin. Ina nan a garin ina nema sai da na shekara 2 ban waiwayi gida ba.
Ba dan na mance da su ba, a'a, sai dan ina son in ɗan samu abu mai kauri in zan koma, sannan ina tunanin ƙila yayata Mairo ta kusa aure. Na ƙara wata 3 kan shekara 2, na tattara abin da na tara na nufi gida. Sai dai wani babban tashin hankali da na tarar, mahaifina ya rasu. Ɗan abin da ya bari da shi aka aurar da yayata Mairo. Kasancewar ba ɗan gari ta aura ba, bayan bikin ya ɗauke ta zai kai ta garinsu. Suka yi haɗari suka ƙone ƙurmus a motar. Na tarar da mahaifiyata cikin tashin hankali domin 'yan uwan mahaifina dama ba sa ƙaunar ta. Sakamakon musuluntar da ita ya yi ya aure ta. Don haka suke kiranta tubabbiya, rashin ƙaunar da suke mata mu ma ya shafe mu. Shi yasa ko inda muke ba sa zuwa. Daga Kaciya na dawo garin Kaduna da zama a unguwar Rimi, a nan na haɗu da mahaifiyarki har Allah ya sa na aure ta. Na koma Kaciya na ɗauko mahaifiyata, muna zaune a ɗan madaidaicin gidanmu cikin rufin asiri. Sai dai Allah bai ba mu haihuwa ba. Sai bayan da muka shekara 8 da aure sannan mahaifiyarki ta haihu. Allah ya azurta mu da ɗiya mace, na sanya mata Nana Firdausi. Ita ma da muka haife ta sai da ta shekara 9 sannan Allah ya ba mu haihuwarki. Har lokacin sana'ar kuffa nake yi da irin su falmara da kaftan. Ina samu sosai saboda masu sana'ar ba su yawaita a inda muke ba. Muna nan wata rana sai wani Alhaji mai suna Hashim ya bani ɗinkinsa. Ya nemi alfarmar in masa aiki cikin gaggawa. Baya tare da kuɗi, banki zai tafi. Da cek ya fito ba kuɗi ba balle ya bani. Deposit ɗin dan ban ma fara aiki ba sai ka ba da wani abu matuƙar ba na sayarwa ba ne. Ban damu ba na amsa tunda na ga alamar samu. Cikin ikon Allah lokacin da muka yi zai amsa ya zo ya biya ni kuɗi na ya tafi. Sai bayan tafiyar shi na ga wani ambulan mai ruwan ƙasa, ko da na duba kuɗi a ciki wanda ba na nan ƙasar ba. Har sai da na firgita saboda yawan su. Sai wasu takardu har da complimentary card ɗin alhajin a ciki. Sanadiyyar wannan katin nashi da na samu a ciki ya sa na nufi ofishinsa da yamma na kai masa. Yana ta godiya don yana ta nema a shaida bisar sani da zai tashi a daren ranar da yake ta nema. Sanadiyyar haka Alhaji Hashim ya ɗauke ni masinja ɗin ofishinsa. Ashe taimako zai zama min sanadiyyar tsiya? Ashe taimako laifi ne? Ya girgiza kai wanda da ka gani ka san wani takaici na cin zuciyarsa. Sannan ya ci gaba da magana. Alhaji Hashim ba ni da matsala da shi wurin biyan albashi, yana ƙoƙari. Sannan ba mai yawan zaman ƙasar nan ba ne ba. Ban taɓa fuskantar wata matsala a tare da shi ba. Kamar yadda nakan kai masa abu mai sanyi duk bayan awa 1. In kuma da sanyi ne duk bayan awa 2 ake kai masa ruwan Lipton ko kofi. Haka ne ranar na je kai masa ruwan sanyi in ɗauke lemu saboda lokacin shan ruwansa ya yi. Sai na same sa yana waya akan a kawo ma matarsa 'yar aiki. Saboda 'yar aikin matarsa kimanin mako guda ta daina zuwa. Ba laifin tsaye balle na zaune, amma aka waye gari ba ta zuwa. Na aje ruwan na fita, bayan kimanin minti 30 na koma na risina gaban Alhaji na ce, Alhaji in ba laifi ina da magana. Ya bani dama in ci gaba. Na ce Alhaji na ga kana waya a kawo maka 'yar aiki. In ba damuwa zan kawo 'yata ta riƙa ma matar taka aikin. Alhaji Hashim ya yi jim kana can ya ce, amma Ma'azu kana ganin ba wata matsala? Ba tare da tunanin komi ba na ce, wallahi Alhaji ba komi, ai mun zama ɗaya. Wannan shine kuskure na farko da na tafka ba tare da shawara ko binciken dalilin da waccan 'yan aikin ta bar zuwa ba. Ni kuma na tura 'yata. Ya yi jim sannan ya ci gaba da magana. Allah sarki, kuskure mafi muni. Sannan gaskiyar Bahaushe da ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Ya rabu ka raba mu da aikin da na sani, ka yafe mana kurakuranmu. Malam Ma'azu ya ja numfashi sannan ya ci gaba da magana. Washe gari ‘yata na Firdausu ta fara aiki a gidan Alhaji Hashim, kullum za ta je ta dawo ba tare da wata matsala ba. Domin matarsa Hajiya Jamila ba mai zama ba ce. Bayan kimanin wata 3 da fara aikin, Nana Alhaji Hashim ya roƙe ni kan Nana ta riƙa kwana saboda tilan ‘yarsa. In mahaifiyarta ba ta nan ba mai tashinta ta shirya da wuri, ga kuma makaranta. Ko albashi ne zai ƙara mata. Na kalli Alhaji Hashim na ce haba Alhaji ai kafi haka, wallahi ba sai ka ƙara mata albashi ba, sannan ai ɗa na kowa ne. Nana ta koma kwanan aikatau gidan Alhaji Hashim, sai dai duk ranar da matarsa kenan ba ta kwana. Ko kuma takan zo duk Asabar da Lahadi ta kwana a nan, kullum kika tambaye ta za ta ce ba wata matsala. Abu ɗaya ne ya koma yake faruwa wanda ba mu ɗauke shi a komi ba a lokacin. Kullum Hajiya Jamila na ba Nana minti ko alewa ta yi sadaka, sai ta ce lalle ta tabbatar sadakar ta yi shi a bakin titi.
Ba a kan layin Uganda Shopping Complex ba. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Mun gode, kada ku manta ku danna.